Tafiya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da shigowa a cikin sabon shiri namu mai suna Waiwaye Adon Tafiya. A yau ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar muku, za mu so, za mu sa ita baƙuwar tamu za ta gabatar muku da kanta a cikin wannan shiri. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malama, idan ba damuwa za ku iya gabatar ma masu kallo da sunanku, insha Allah.
Na'am, sunana Hauwa'u Salisu, insha Allah.
Masha Allah. Malama Hauwa'u, ga ku a cikin wannan shiri namu na Waiwaye Adon Tafiya. Za mu so mu ji abubuwa da dama da suka faru a ita wannan harka ta nan cikin gari namu na Katsina. Da farko za mu so mu ji lokacin da kuka fahimci ita wannan harka.
To, na'am. Kamar dai yadda kuka yi magana akan shi fahimtar harka, to insha Allah dai mu mun tashi mun samu kanmu ne a harka. Mun tunda kasancewar ba a haife mu a harka ba, amma dai gaskiya mun samu kanmu a harka. Ma'ana dai mun zama mutane a cikin harka. Kasantuwan mahaifanmu sun fahimci harka tun mu muna ƙanƙana. Shi ne kamar yadda su yayyenmu magabatanmu su ne suka fara fahimtar ita wannan harka, sai ya isa ga mahaifiyarmu. To ita kuma mahaifiyarmu, tun da mu 'ya'ya ne tattare da ita a ƙanana, zai zama dole duk abin da ya zama na ita ce a kai, to dole shi ne mu ma tsani zuwa gare mu. To mun zama 'yan harka ne tun muna ƙanana. Kasancewa dai ni dai gaskiya ban san kaina ba a matsayin misali ba harka ba. Mun taso ne a harka har izuwa yanzu insha Allah.
To masha Allah. Kasantuwar kusan ya ma haɗe gaba ɗaya da a ce yaushe kuka fahimci harka da kuma taya kuka fahimci harka.
Na'am.
Tunda kenan kun ma taso ne a cikin harka.
Eh, na'am, insha Allah.
To alhamdulillahi, za mu ɗan shiga daga cikin shirin. Kamar a nan garin Katsina.
Na'am.
Wane ƙalubale kuka fuskanta misali bayan ko da bayan an fuskanci, bayan kun taso kun ganku a cikin harka?
Na'am.
So kila ba a rasa wani ƙalubale ba, kila ko cikin dangi ko maƙwabta, wanda kila har yanzu wannan bai kau ba a cikin ita wannan harka. A lokacin naku ko kun fahimci irin waɗannan abubuwan?
Eh to gaskiya masha Allah dai bakin gwargwado, tun da dai akwai ƙaranta kuma kai ma kana gani daga na gaba gare ka ne. To maganar dai ƙalubale muna iya cewa in dai ga 'yan gida ko maƙota ne, wannan mai sauƙi ne. Sai dai misali tun da farkon harka a al'umma kamar society ana ƙyaman shi harka ɗin. Kasancewan an fara sai wasu su ce to izala, a'a ba 'yan izala ba ne, shi'a. To akwai unguwannin da gaskiya ko gitta shi ka je yi akwai ƙalubale. Tun da ban mantawa muna yara haka za ka fita, akwai inda in ka wuce za a riƙa fisgan hijabi. Tun da lokacin dai ana saka hijabi ne ba ma cikakken ba, tun da yarinta ne na sama, amma za a riƙa ja. Ko 'yan izala mugun ba, ko kuma in sun so su haɗa da kalmar shi'an, 'yan shi'a, 'yan shi'a. Akwai ma inda ma aka gittan gaskiya har jifa suna yi, yaran unguwan kenan. Amma dai Allah da irin nashi iyawan da haka ɗin aka dauran aka ci gaba, a dawo gida da daɗi, a tafi ba daɗin dai a baka magana aka yi ta yi. Dan ban mantawa akwai wani wuri da muka yi karatu. Muna karatu a mahaifiyarmu ne, wajen mahaifiyarmu, amma duk da haka bai hana ta tura mu makarantun allo. Na san akwai wata makarantar allo da muka yi. Muna zuwa, sunan malamin Malam Kalla nan manna haka kusa da mu nan masana. To shi malamin yana da matsala. In aka yi abu aka yi abu, musamman in aka ɗan yi ƴar waƙi'a ko abu, to zai yi maganganu akan harka. In muka zo muka bata labari, to za ta dai ce a daure, amma dai in dai zai ci mutunci to a bari. To akwai lokacin da ya kai ƙarshe ya ɗan zazzage mu, ya ce ma yayata wadda nake bi ita ya aina haka da mu, mu cire wannan a bayan da muke son kan mu ƙara zo mashi da shi kaza kaza. To da muka zo muka bata labari gaskiya a lokacin sai ta ce a bar mashi makarantar shi. To sai muka ƙyale, ba mu dai koma shi wannan makarantar ba. To ire-iren wannan da yake da yarinta, wani faɗan karama, wani ka ƙyale, an dai sha wannan har ya zo kuma ya wuce insha Allahu.
To masha Allah. To kuma da yake dai ita dama ita ɗabi'a ce ta ita harka, kusan ma ba ma a Katsina kaɗai ba, a Najeriya mu a duka ma duniyar ma dai gaba ɗaya tana fuskantar ƙalubale da dama kamar irin su waƙi'o'i.
Na'am. Na'am. Na'am.
A ce daga wannan waƙi'a sai wannan, daga wannan wata ma waƙi'a ba a fita daga cikinta, za a faɗa cikin wata.
Sai wata Haka ɗin yake.
So a tasowanku kamar wace waƙi'a ne da wace kuka fuskanta?
To na'am, gaskiya an yi waƙi'o'i da daman gaske. Tunda akwai waƙi'o'i tun daga tashi, misali a ce an yi wayo irin su 19th April ɗin, irin su shi lokacin da aka sako waɗanda aka kama a 19th April ɗin, shi ma an daɗa yin waƙi'a wanda shi ne Malam Abubakar Madoma ya yi shahada, wanda muke ce ma shahidun farko. Na'am, na ji bakin sa Abba Hafizahullah yana cewa akwai wani wanda ya taɓa shahada kafin shi, sai dai tashi ita ce ta bayyana. To amma kaga shi na biyu kenan. Yawwa, eh, ƙwarai da gaske shi ne. To sai ya zamana shi tashi ta biyu ce. Bayan shi akwai waƙi'an da muka yi na bakin asibiti wanda har da patient da komai a ciki, amma haka azzalumai suka tare suka yi ta aikata abin da suka aikata. Kuma akwai waƙi'an da muka yi muna cikin masallacin Juma'a wajen program, shi ma nan suka kewaye mu, wanda suka hau itacen ma suka riƙa karyo tsangun da nan suka riƙa zana 'yan uwa duka. To dai waƙi'o'i akwai su da daman gaske. To ban san wanne za a taɓa dai a ciki ba.
To kila A gurguje ko wace waƙi'a kuka gani za ku taɓo mana a gurguje?
Insha Allah. To haka ɗin ne, duka dai duk sun ritsa kuma da an yi da su ɗin.
Duka sun
Amma kamar ita wannan ta bakin asibiti da nake magana ɗin, shi tun da dai misali dai ba mu yi aure ba, amma dai gaskiya mun kai tun da mun girma sosai. Na san an taho nan suka tare bakin asibiti, nan suka dinga buɗe wuta. To nan dai aka yi abin da aka yi dai masu ɗinki ma asibiti da patient sun shiga yanayi saboda sun zuba tear gas sosan gaske. To ban manta dai ni gaskiya na sani kasancewa sun rikita mutane, an ɗan juya an yi baya haka. To ni dai gaskiya na san ina cikin waɗanda muka fito ina cewa da bakina, "Ina burazu ƴan uwa, ina za mu, a dawo, a dawo." To Allah dai da taimakon shi dai ana ya bani sabati na yi gaba tunda gani ga su azzaluman baki ɗaya, kamar yadda aka riƙa fiɗi bayan abin da ya faru, tunda ni gaskiya na so me an zo an ɗauke ni ne. Na san sadda wasu biyu nan ɗaya nan ɗaya aka ɗauke ni, amma na ji sadda ake cewa wai sun ce wata aljana ce ta zo a gabansu, wanda daga nan ne su ma wasu suka saki makamansu suka yi gudu daga baya suka tafi. To wai an ce ni ce da na zo nan ne tsaye ina wa'innan maganganu ɗin. To a nan dai insha Allah an dai samu sabati a wajen Allah ta'ala. Insha Allah. To ilahi ya ji.
Masha Allah, kila waƙi'an da suka ɗan taho wanda kila mu kanmu 'yan na yau yau muka ɗan abin gannan da kila kamar misali idan muka ɗauki waƙi'an 2014 ta da aka yi Zaria ko kuma ta 15, musamman ma ta 15 ɗin nan wadda babban ta'adin da ta yi mana wanda shine har ta kai ga jagora. Ba mu san cikin wannan ko guda biyun akwai waɗansu wanda kuka abin gannan ya zama na cewa sun faru kuna wurin ko kuma kuna da alaƙa da su.
Na'am, to insha Allah da yake shi waƙi'a ya zo kaga mu muna can Zaria, kuma Zaria a Gyallesu. To duk da dai ba labarin shi zan ba da ba tunda ba shi ne ba yanzu ana magana a nan ne. Ni na riga na tafi Husainiya, shi kuma kamar mai gidana kaga escort ne na Sabba shi Shahid Abdulkadir. To su dai duk sun yi shahada a can. Kasancewa kafin shahada shi ni aka fara cewa na yi shahada. Tunda ni a Husainiya suka ritsa mu sun yi mana dukan da shi ma har ban san me suke yi ba. Har sai ya bugo waya suka ɗauka suke ce mai ya zo ya ɗauki gawa. To da ƙarshe dai sun tafi da mu bariki. Can dai an yi abin da aka yi, daga baya bayan sun sako mu ƙanina ya je ya taho da ni mun dawo nan. Kafin nan ya je ya kwaso yarana da su ma aka ritsa da su a can aka maido su nan. To ni ma na dawo. To kaga a nan a cikin free Zakzaki da muka yi ta yi su free Sabba shi ma ya ritsa da mu. Tunda kaga akwai lokacin da muka fita program ɗin Ashura wanda muka fita aka rarraba da aka ji suna da plan, muka fita a nan wanda aka raba wasu suka yi sabon ƙofa, mu muka fita nan sabon titin Darma. To muna cikin waɗanda wannan waƙi'an ya ritsa. Lalle tun kafin mu ɗau muzahara sun biyo mu, sun taho da motocinsu sun kora mu, sun mu kuma muka ce sai mun yi, muka dasa a hakan suna bi muna tafiya muna muzahara har muka kai inda suka ritsa suka kewaye mu, ba wurin fita su kuma ba su tafi ba. To nan dai aka yi ta abin da ake, suka yi ta halbe halbe da ƙaran harsashi mai rai kenan da abubuwan da suka yi. Daga nan dai suka yi abin da suka yi suka juya. To a ciki dai har an kama ita yayata da nake ba da misalin ta, yaya Aina, sun kama su suka tafi da su, mu kuma muna nan.
To daga nan ne ka san har aka koma a gidan Baba can gidan Malam Yakubu Yahaya, a nan suka aikata sauran abin da suka aikata, wanda aka ɗau tsawon lokaci suna saka tear gas, suna abubuwan da suke, wanda a plan ɗinsu har ma sun so a rusa gida. Tunda mun ji daga baya cewa har ma sun aika a ba da motar da za a rushe. A lokacin shi gwamnan bai yarda da hakan ba. Aka ce su Mangal su sa hannu, su ma dai ba su yi ba. Suka ce za su aika a Kaduna. To aka yi ta dai jira, ba su dai aikata wannan ba. Allah ta'ala dai ya kawo ƙarshen al'amarin, ya zamana dai shi wannan waƙi'a ɗin ya wuce. Insha Allah.
Allah shi ƙara kama hannayensu.
To ilahi ilahi ajib.
To lura da yanayin yadda kuka sha gwagwarmaya, lallai kau mun ji abubuwa da dama, har ma masu kallo sun ji abubuwa da dama. To ko za mu so a ce wani ɗan jan kunne game da su, musamman sistocinmu da ke tasowa yanzu. Lallai kau abin kamar ya ɗan sha bamban da yanayin yadda kuka tafiyar da al'amuranku da kuma su yanzu yanayin yadda suke tafiyar da al'amuran nasu. Kusan ko zan ce sun ɗan maida ita gwagwarmayar yanzu kamar biki ko mene ne dai, abubuwa dai yadda dai ake, kowa dai yana yin abin da ya ga dama ne.
Na'am. Gaskiya.
Wane nuni za ku ɗan ƙara yi masu waɗannan sistocin namu na yanzu domin ƙara dawowa hanya madaidaiciya? Ko ba komi waccan hanyar taku da kuka biyo, ko ba a ce ma mutum ita ce daidai ba, to ya san cewa wannan gaskiyar magana ita ce. Masha Allah.
Na'am.
Wane jan kunne za ku ɗan ƙara yi masu sistocin namu na yanzu dangane da abubuwan da suke ruɗarsu yake ɗauke musu kunne?
To gaskiya ne. Kamar dai yanda yake mu lokacin mu can na baya ɗin, kuma gashi mun yi shi kuma mun ritsa da shi ma lokacin na yanzu. To kasancewa shi society na al'umma yana cancanjawa. Kamar misali sadda mu muke nan, a taƙaice ina iya ce maka ina iya sanin adadin 'yan uwa lokacin da muka fara harka. Har da tafiya tayi tafiya aka yi ta haɗuwa, aka yi ta haɗuwa. To yanzu al'umma, 'yan uwa sun zama al'umma.
Gaskiya.
Na sani su Abba ma suna magana cewa yanzu mun zama ummatan al'umma. Abubuwan da yake faruwa a lokacin da ana ba yawa ya sha bamban da lokacin da ana da yawa.
Gaskiya.
Amma hakan ba yana nufin nizami ya canja ba ne ba. Yawa ɗin ba yana nufin ya canja abin da ake ba, saboda shi wanda ya kiran tun yana shi kaɗai, wanda har yake cewa bai ɗauka akwai wani wanda zai biyo shi ba. Har aka zama al'umma ɗin bai canja daga yanda yake ba.
Gaskiya.
Yanda ya fara tafiyan shi har yanzu, har gobe, har ƙarshen rayuwan shi yana nan yanda yake. To ai ko ya kamata a ce ko da muka zama al'umma, eh, akwai jarabawoyi, akwai mushkiloli, akwai abubuwan da ke faruwa, amma ba yana nufin ya doje harka daga sunanta harka ba. To idan kira ne zan iya yin kira ga su 'yan uwa, haƙiƙanin gaskiya da ake cewa wai tsohon yanzu kai tsohon buraza ne ko tsohuwar sista, ba yana nufin yanzu wayewanka ba kai sabon buraza ko sabuwar sista ya tashi daga abin da ya ginu akan shi harka ɗin. Misali asalin shi menene harka ɗin.
Gaskiya.
Na'am, akwai wayewa wanda da ba mu da wasu abubuwa yanzu muna da su.
Ƙwarai.
Da ba mu samu ci gaba ba a nan, yanzu mun samu ci gaba. Amma shi harkan yana nan yanda yake.
Yana nan yanda yake.
Misali me koyarwar su Abban shine kai kana nan akan abin da kake wanda ka yarda shine gaskiyan kake bi, babu abin da ya canza daga yanda yake. Shi rayuwanka yana nan, mujahadanka tana nan, tafiyar da al'amuranka, mu'amala ɗinka na mutane ne, ɗaiɗaiku ne, khasatan ne, yana nan yanda yake.
Gaskiya ne.
Filhasali sai in kai ne ka canja, to kuma za ka ga canji a rayuwanka. Saboda duk wanda ya saki nizamin, ko shi za ka tambaya maganar gaskiya, ya san akwai mushkiloli a cikin rayuwan shi. Saboda idan ka bar turban, dole shi ma turban ya barka. To jan hankali a nan shine gaskiya mu tsayu. Duk yanda rintsi yake, duk yanda wahala yake, duk yanda waƙi'a yake, duk yanda jarabawa yake, mu dai tuna da shi wanda yake kiran yana nan yanda yake. Sannan mu ginu akan cewa mujahada tana ƙara gyara ruhi. Ita ce tarbiyyar ruhi. Idan ka ginu da mujahada, ko da kai mai rauni ne, amma ka yi abinka da ikhlasi, Allah yana gani, bai kallon jiki, bai kallon sura, amma shi yana kallon ita zuciyar da take aiki. Idan muka siffantu da wannan, muka zama mun tsaya a turba, to insha Allahu azim komi muke za mu ga sa'a. Ko jarabawa ta zo, za ta wuce ta bakka yanda kake, saboda kana nan yanda kake.
Ƙwarai
To fata dai shine mu ginu mu tsaya akan turba wadda su Abba suka kiran mu akai. To insha Allahu azim babu abin da zai tafi da mu. Da fatan Allah ba mu tabbata baki ɗayan mu.
Ajibi ya ilahi. Wannan ma kira ya ma haɗa da gama duka ma matasan, da matasan ma brothers and sisters gaba ɗaya ma insha Allah.
To insha Allah. To Allah tabbatar da mu insha Allah. Allah ba mu sabati.
Amma dai a gurguje kafin mu ƙarƙare wannan shiri, za mu so ku ɗan taɓo mana kamar yadda muka ji kun ambata cewa shi mai gidan naku Allah ya azurta shi da babban rabo samun shahada.
Ko da ɗan kaɗan daga cikin zamantakewa da naku na rayuwa domin ya zama izina ga mu na baya. Insha Allah.
To, insha Allah, kafin in ce wani abu, ina iya ba da ɗan wani misali ga wasu da suke ɗan complain irin haka akan zamantakewa. Na taɓa magana da wata, nake cewa irin misali na rayuwa, me yasa kaza yake faruwa ko me yasa aka yi kaza. Sai wai take cewa ku dai ku yi shiru, mazajen ku 'yan aljanna ne. Ina maka magana wannan tun kafin waƙi'a. Irin zamantakewa na rayuwa. Irin ku dai ku yi shiru, mazajen ku 'yan aljanna ne. Saboda ai ku mazajen ku 'yan cikin gida ne, sannan kuma masu aiki ne da abin da suka ji su Abba sun fiɗi. To gaskiya misali in zan yi magana akan zamantakewa, to ni ina iya yin littafi misali.
Cikub gaba ɗaya.
Eh, sosai ina iya yin littafi akan zamantakewa. Kasancewa ita rayuwa tana tafiya daidai yanda take in ka ɗauka. A matsala ne, an yi da zamantakewa ne na rayuwa mai daɗi, ta jarabawa ce, akwai da babu duka, in dai kana yi saboda Allah ka san yadda za ka tafi da rayuwa. To ni kasancewar shi Shahid Abdulkadir, ni ina iya shaidan shi cewa shi mutum ne na musamman wanda duk wanda ya zauna da shi ko da aboki ne zai iya shaida shi akan wasu maganganu na halayen shi da waɗanda suka san shi. To bare ni da na zauna da shi zama na zamantakewa. Shi yana da wata ɗabi'a. Yau ko da misali wani abu Abba ya kauda wanda shi amfanin shi ga iyali ne, yana da ƙoƙarin in ya zo gida ya kamanta irin wannan. Ban mantawa in muna cikin bacci wani lokaci aka ɗauke wuta, za mu ji yana buɗe window yana gyaggyara mana abubuwan da iska zai shigo mu ji iska, sannan kuma sauro bai cije mu ba. Wani lokaci za a yi abu kawai sai ya sauri sai ya zama shi zai tarba abun ko shi zai yi shi. Na taɓa magana sai yake cewa shi ya ji daga su Abba irin in lokacin sanyi ne zai yi ƙoƙarin yadda zai yi ya kyautata ma iyali a ciki. Idan zafi ne shi zai bubbuɗe window ya gyaggyara. To shi yana so duk abin da ya ji su Abba sun furta ya zo ya kamanta irin shi.
Masha Allah.
To kaga wannan wani abu ne wanda ba kowane namiji zai iya yi ma iyalin shi ba. To bare a ce sauran hidindimu na girki ko na gyaran gida ko na dai duk abin da ya shafi mace, gaskiya shi na musamman ne a wannan ɓangaren. Yana da ƙoƙarin ya ga dai su Abba in sun ce kaza to ya kamanta shi. To gaskiya alhamdulillah mun dace ta wannan ɓangaren, kuma muna son ya zama sauran burazu su ma in sun ji to su yi koyi. Idan an ji ga manya to koyi fa ake yi, ba wai a faɗi kawai a baki ba. Ta haka ake samun rabo. Kuma gashi sun samu.
Sun Gaskiya ne.
Insha Allahu azim.
Allah Ubangiji, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara girmama lada.
To ilahi yanzu.
Gaskiyar magana alhamdulillah wannan sun dace.
Ilahi.
Za mu so ku yi bankwana da masu sauraro insha Allah.
To insha Allahu sai mu ce nan muka kawo ƙarshen bayanin da aka tantambaye mu, masu saurare kuma da masu kallon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.